Sha'awar tana karuwa a lokacin da. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin mai taken. To, a yau ina son magana akan ovulation. Amma me ovulation yake nufi? Ovulation yana nufin lokacin nan da mace take fitar da kwai daga cikin abin da ake kira ovary domin ya tafi cikin mahaifa. To, a nan ne idan ya haɗu da mani, mace za ta ɗauki ciki. Idan kuma bata ɗauki ciki ba, to a nan ne zai fitar, shine wannan al'adar da mace ke gani duk wata. Akwai alamomi da ya kamata mace ta sani da yake zuwa da wannan lokacin ovulation ɗin, wato lokacin da kwan yake fita. Na ɗaya, akwai wasu da za ku ga matan ruwan gabansu, wato vaginal discharge, yana zama kamar kwai, wato yana da yauƙi haka, sannan kuma yana ja haka, so kaman inda kuka gani a hoton. Kuma wannan yana taimakan mani ne wajen shiga cikin mahaifar inda ya kamata. Na biyu kuma, wasu matan sha'awar tana karuwa a lokacin da mace ta kusa ovulation ɗinta. Sannan akwai inda mace ta ji nononta ya yi zafi, yana mata ciwo da sauransu. To, duk wannan akan wannan sinadarai ne na hormonal changes da yake faruwa a lokacin. Kuma wasu matan suna fuskantar a lokacin da suka kusan wani ovulation din, za su ji suna kwaɗayi sosai, suna son su ci abubuwa da yawa, wani sa'in ma abubuwan da ba su bai dame su ba. Sannan kuma suna jin ƙanshi sosai haka. So banda wannan kuma, akwai matan da za su fuskanta cikinsu yana kumbura, ana iya ganin maybe ɗan discharge haka, maybe jaja-jaja. Dole in kika tunani akwai matsala, ki iya zuwa asibiti domin a tabbatar ba matsala ba ne. Amma duk dai wa'annan, kamar yadda na faɗa, abin da zai tabbatar miki da cewa kina wani ovulation, akwai abin da ake kira ovulation test kit da zaki iya siya a pharmacy ki gwada domin ki tabbatar eh, kina lokacin wannan ovulation din. To, wa'annan ba kowace mace bace take samun wa'annan alamomin. Akwai wacce take samu, akwai wacce ba ta samu, akwai kuma wacce maybe da ɗaya ne take samu a ciki. Wannan yana da mahimmanci a videos ɗin da zamu yi a gaba, saboda idan kuka fahimci nan, za ku fahimta na gaba da zan yi. Na gode.